Kai, kaga wata ballagaza ta yi wani bidiyo, uwa ba 'yar Hausawa ba. Bari na shiga comment in mata fata-fata.
To ai kai yanzu comment ɗin da za ka yi sai ka fi ta laifi.
Ah, kamar yaya?
Yawwa, abin da baka gane ba da social media, ka gane? Idan mutum ya ɗora bidiyo a social media, to su idan suka ga comment, ko na zagi ne, ko na faɗa ne, ko na wa'azi ne, kawai in dai an yi comment a bidiyon, sunan wannan abin engagement. To su algorithm ɗinsu kawai an saita shi akan cewa duk bidiyon da aka mar comment da yawa, to mutane suna son sa, a yaɗa shi. To comment ɗinka ko zagi ne ko wa'azi ne, sannan akwai irin platform ɗin ma da in duk comment ɗin da ka yi, to sai an faɗa wa friend ɗinka gabaki ɗayansu cewa ka yi wa bidiyo kaza comment. To ka ga yanzu kai yanzu idan ka yi wa'azi, ta dalilin wa'azinka ya zama kamar ka ba wa bidiyon engagement, to yaɗuwa zai sai ya je gun da da ba zai je ba. Sannan na biyu, idan ma a wasu platform ɗin ne, comment ɗin da za ka yi, duk friend ɗinka ba su ma san da bidiyon ba, amma yanzu ta dalilin ka ya san gan shi. To don haka a musulunce ma kai yanzu wannan wa'azin naka laifi zai jawo, saboda sawa za ka yi irin ɓarna ta yaɗu. Ka gane?
Gaskiya. A yaɗa wa friends ɗina.
Yawwa, eh.
Yanzu irin masu yaɗa waɗannan bidiyoyin, me ya kamata na musu?
Yawwa, duk platform ɗin da kake kallon bidiyo kaga mutum yayi ba daidai ba, akwai abu biyu da ake. Na ɗaya, idan ka danna alamar share ko kuma za ka ga madannai uku, in ka taɓa su a ƙasa za ka ga gun da aka rubuta "not interested", ka gane? To kawai ka taɓa "not interested", ka gane? Shikenan. Na biyu kuma za ka iya reporting bidiyon ka ce ya saɓa wa al'ada.